Duk abin da za ku gani ko kuma ku saurara a wannan bidiyo bayani ne na ilimi tsantsa, ba wai tare da batsa ko fitsara ba. Bayani ne da kuma labari mai ɗaukar hankali a ƙarshe da malam ya bamu da kanshi.
Wato akwai bambanci tsakanin, kamar yadda malaman psychology suke cewa, akwai bambanci tsakanin sha'awar mace da sha'awar namiji idan sun so alfasha. Sha'awar mace a ɓoye take, amma ta fi haɗari. Sha'awar namiji a bayyane take, amma ta ɗan fi sauƙi. Abin da ya sa na ce sha'awar namiji a bayyane take shi ne namiji yana da saurin idan yana son iskanci ko lalata ya sauri ya faɗa, mace ko ba za ta faɗa ba. Sannan mace, in namiji yana so ya nemi mace, yanzu za ta iya gane shi, yanzu za ta faɗa. Amma mace in tana so, ba da wuri ba ne mutum zai iya ganewa, ko da tana da shi a ranta za ta iya ɓoyewa. Sannan mace za ta iya ganin namiji ta ji sha'awarsa ɗin, amma ba za ta taɓa yin abin da zai sa shi ya gane ba ko wani ya gane. Amma namiji yana jin sha'awar mace zai yi a fili, ita ta gane, wani ma ya gane. To amma inda bambancin yake shine, idan fa har nata ya fito fili, to fa ya riga ya yi munin da zai yi wahala ta iya control ɗinsa, domin nata asali a kwance ke a ɓoye. Idan kuma ya fito fili, to ba za ta iya tare shi ba. Namiji nasa tunda a fili yake, idan ya nema aka dizga shi, shikenan zai iya shiru ya haƙura, kuma lokacin ma zai iya komawa yin salati. Amma galibin mace idan ta iya fitowa fili ta nemi alfasha mutum ya ƙi, to ba za ta yi shiru ba. Ku gane bambancin. In har ta iya ta danne kunya ta nema, sha'awar kuma ta riga ta bayyana ta fito, to ba za ta iya tsare ta ba. To za ta ce ko ma me a yi yanzu, ko ta nemi ta yi na ƙarfi, ko kuma ta nemi ta kunyata shi, ta tozarta shi irin yadda shi ya nemi ya tozarta ta. Amma namiji ba dole ya haka ba. Kuna fahimta ko? Shi yasa sha'awar mace take da haɗari sama da sha'awar namiji. Akwai wani labari mai ban mamaki mai kama da irin wannan akan Ata Ibnu Yasar da shi da ɗan uwansa Suleiman Ibnu Yasar. Suna daga cikin magabata. Sun tashi daga Madina za su tafi Makka aikin hajji. Suna hanya sun je sun tsaya a wani wuri. Shi Suleiman baya nan, ya bar wannan a cikin buka. Ata yana ta sallah. Sai ga wata mace kyakkyawa 'yar ƙauye ta shigo ɗaki, "Salama alaikum." Tana shigowa ya ji muryar mace, sai sauri ya idar da sallah, saboda ko tana buƙatar wani taimako ne ya taimake ta. Ya ce, "Alaki haja, kina da wata buƙata ne?" Ta ce, "Na'am, li haja, ina da buƙata." Ya ce, "Menene buƙatar ki?" Ta ce, "Kai nake so." Ya ce, "Kaman yaya?" Ta ce, "Ba namiji, kuma wallahi namiji nake buƙata, kuma yanzu nan za a yi." Ya ce, "Ke?" Ya tashi zai fara mata wa'azi. Ta ce, "A ai ba magana wa, ai tun da na shigo sai an yi." Ya fahimci matan nan da gaske take. Ya ce mata, "Ki ji tsoron Allah, ki taimake ni, ki taimaki kanki, kar ki kona mu." Ta ce, "Ai maganar kona duk bai taso, ai kona abu ba sai an yi yanzu." Ta ce, "Wallahi da gaske nake, kuma a hannu nake, kuma dole ne kawai sai an yi." Ta ce, "Ba zan iya haƙuri ba, na daɗe ba namiji, kuma tun da Allah ya kawo ka, to sai an yi." Kawai sai fara kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya ta tsaya tana kallon, tana jin mamaki. Can sai ta ga kukan nan da gaske ne fa. Ta gane wannan fa irin mutanen ne masu tsoron Allah, da gaske ne, ashe akwai irinsu. Sai abin ya fara ratsa ta, ya fara ratsa ta, yana kuka, yana kuka, ta gane kukan na gaske ne. Ta ɗauka irin kukan kawai. Daga baya ita ma sai ta fara kuka. Hankalinta yanzu ya dawo jikinta. Ta yi kuka, yana kuka, tana kuka, yana kuka, har yayansa ya dawo. Ya zo ya same su duka biyu suna kuka. Da ya shigo shi kuma yana jin nauyinsa, ƙaninsa kenan shi Suleiman. Ya zo ya ga yaya yana kuka, ga wata a gefe ita ma tana kuka. Me zai yi? Shi ma sai zauna a gefe, shi ma sai fara kuka. Suna cikin kuka sai sauran abokan tafiyarsu su ma suka fara dawo.
Kowa in ya zo ya ga malam yana kuka, ƙanin malam ma yana kuka, ga wata malam tana kuka, me ya faru? Sai ce abun kuka ya samu, shi ma sai fara kuka. Aka yi kuka, aka cika a wurin duk ana ta kuka. Can sai ita shikenan ta gama kukanta, sai ta tashi ta ɗauki takalmin ta fita. Sai kowa ya shigo aka share hawaye, shi kuma a bai faɗi me ya faru ba. Saboda ka san bayin Allah irin na da, shi baya so ya tona mata asiri, kuma baya so ya yaba kansa ya ce shi yayi kaza yayi kaza, sai bar su kawai a haka. Aka share hawaye aka ci gaba da tafiya, ba wanda ya isa ya tambaye shi saboda babban malam ne. Sai da aka yi shekaru shi Suleiman ya manta, a ɗin ma labarin ya yi nisa har ya manta. Kawai wata rana yana bacci sai mafarkin Annabi Yusufu alaihi salam. Ya ce ina ganin Annabi Yusuf, sai na ce, ya ce yana ganin Annabi Yusuf sai fara kuka. Annabi Yusuf ya ce, ah, ya kuma kana kuka? Ya ce bi abi anta wa ummi. Ya ce ya annabin Allah, ina tunawa da wahalar da ka sha ne a gaban matan nan, ina tunawa da yanda ka yi ƙoƙari har Allah ya yabe ka a cikin Alƙur'ani, ya aka yi ka iya ka tserar da kanka, saboda shekara da shekaru kuka yi da matan nan, wani daɗewa ta yi tana fama, amma sai da ka sha, kai al'amarinka abun mamaki. Sai Annabi Yusuf ya ce masa ai ba wannan ne abun mamaki ba, wanda bai kai matsayin annabi ba wata ta shigo ta same shi shi kaɗai, kuma a madadin ya yi abun da zuciyarsa shi ma tana so, amma ya yi kuka sama da irin kuka na, ya ce wannan shine abun mamaki. Ya ce sai na gane cewa da ni yake yi, kawai sai na farka. Ana fahimta? Yana farkawa sai ga Suleiman ya dawo, sai ce da shi yau fa na yi wani mafarki. Ya ce me ka gani? Ya ce zan gaya maka wannan mafarkin, amma ina roƙonka amana kar ka gaya wa kowa matuƙar ina da rai sai bayan na mutu. Ya ce masa na yi mafarki ne, kaji kaji na ga Annabi Yusuf, kuma ga abin da Annabi Yusuf ya gaya mu. Sai ce yau kuma bari gaya maka labarin yarinyar nan, asalin abin da ya faru kaji kaji yadda muka yi da ita shine yau da yake Annabi Yusuf ya gaya mun haka, shi yasa kai nake gaya ma, amma kar ka gaya wa kowa, ballantana a ce ina nuna ni wani ne ko ni waliyin Allah ne, ka bari sai bayan na mutu ka faɗa. Bayan ya rasu shine yanzu yake gaya mana. Allah ya ƙara ya rahama gare su gaba ɗaya.
Mun gode. Wannan bidiyo ya zo muku ne daga tashar Tumbin Giwa, wanda kuke ganin tambarin shi da alamun shi. Ku bibiye shi a YouTube, ku danna subscribe domin samun bidiyoyi masu fa'ida da amfanarwa. Sai mun gan ku.